علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan yammaci na ranar Juma'a a yau 23 ga watan Ramadan, hijira 1436, wanda ya daidai da bakwai a goma ga watan bakwai miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Kahf, a inda insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi kan aya ta 7. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ce inna ja'alna ma 'alal ard. Haƙiƙa mu mun sanya abin da ke bayan ƙasa yake kan ƙasa zinatan laha, ado gare ta. Linabluwahum, dan mu jarrabe su, ayyuhum ahsanu amala, cikin su waye yafi kyautata ayyuka, waye yafi yin aiki mai kyau. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan aya yana ambata mana cewa abubuwan da ya halitta a bayan ƙasa ado ne ga bayan ƙasa, kwalliya ne ga bayan ƙasa. Inna ja'alna, labazin ja'alna a nan suka ce ma'anar shi sayyarna, sai ya zama ma ita ce maf'ulun bihi al-awwal, al-ard a zinatan laha shine maf'ulun bihi as-sani, sai ya zama inna sayyarna ma 'ala al-ardi zinatan laha, mun mayar da abin da ke bayan ƙasa, mun sanya abin da yake bayan ƙasa ya zama kwalliya ga ita ƙasa ɗin. A nan ma alal ard, wasu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi wanda Allah ya sanya shi ya zama kwalliya a bayan ƙasa shine duwatsu. Wasu suka ce a'a, mutane da Allah ya halitta, ar-rijal. Wasu suka fassara da cewa al-khulafa wal umara. Wasu suka ce malamai, malamai su ne zinatul ardi, su ne kwalliya ta bayan ƙasa. Wasu suka ce a dukkan ni'ima na tufafi da kayan marmari da ruwa da makamancin wannan shine zinatul laha, shine kwalliya da ado na bayan ƙasa. Wasu kuma suka ce duk wani abin da ka sani a bayan ƙasa, amma banda duwar watsu, banda macizai, banda kunamu, banda irin waɗannan abubuwa ɗin, kuma bayan waɗannan shine zinatan laha. Amma dai Imamul Qurtubi ya ce wal qawlu bil umumi aula, cewa komai da komai ɗin shi ya bi, maimakon a togace wani abu a ce ban da shi, a'a, a ce dukkan abin da ke bayan ƙasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ya zama zinatan laha, kwalliya ga bayan ƙasa ɗin. Sai ya zama yana nuna duk abin da gani a bayan ƙasa na halitta ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji ne ya samar da wannan abu ya kyautata halittarsa. Kamar a cikin wannan aya ɗin akwai lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa kada ya damu da duniya, kada ya damu da ma'abota duniya. Ubangiji ya sanya wannan duniya da abin da ke cikinta don jarraba. Kun ga ayar da ta gabata, Allah ta yi fala'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Ma'ana ya Rasulullah, ta yi kamar kai zaka halaka kanka saboda juyawarsu da ba da bayan su ba su imani da wannan alqur'ani ba. To sai Allah yake cewa inna ja'alna ma 'alal ard, mun sanya abin da ke bayan ƙasa zinatan laha, kwalliya ga ƙasar, amma dan me? Linabluwahum, dan mu jarrabe su, ayyuhum ahsanu amala, wane ne a cikin su yafi kyawun aiki. Ma'ana duk wannan abin da kuke gani na kwalliya na bayan ƙasa jarraba ne. Cikin mutane akwai wanda zai wa'azantu, zai gane haka, sai ya yi imani, ya aiki na ƙwarai. Cikin mutane akwai wanda wannan ado na bayan ƙasa zai ruɗe shi, ya karkatar da shi, sai je lahira kuma ya game da sakamakon mummuna. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a wasu ayoyin ya bayyana mana meye ado ɗin. Misali banin Allah, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Ubangiji ce dukiya da 'ya'ya ado ne na duniya. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Ubangiji ya ce dawakai da alfadari da jakuna Ubangiji ya samar da su, ya halice su, litarkabuha, dan ku hau, wa zina, da kuma ado da kwalliya. Kaga ya nuna kenan wannan da in ka koma alkhailu wal bighala wal hamir su ne dai almal din, su ne dai, ba wani abu ne dukiyar illa su ne. Da faɗin Allah, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal hars zalika mata'ul hayatid dunya. Sai Allah ya ce wannan su ne jin daɗin rayuwar duniya. Ma'ana da Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat, mun ƙawatawa mutane san kayan sha'awa, minan nisa'i na mata, wal banina da 'ya'ya. Shine a can Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Da Allah ya ce kuma mata, manzo Allah yana cewa ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya gurin jin daɗi ne, kayan jin daɗi ne, amma mafi jin daɗi na duniya shine Allah ya azurta mutum da mace ta ƙwarai. To ana Allah ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, sai Allah ce wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fidda, da dukiya mai yawa wadda aka tara ta zinari da azurfa. Sai Allah ya ce wal an'am, da dabbobi, wal khailil musawwama, da dawakai horarru wanda suke kiwatattu manya-manya masu kyau, wal an'am, da dabbobi na ni'ima. Allah ya ce wal hars, da abin da ya shafi gona. Wannan su ne rayuwa, zalika mata'ul hayatid duniya. To shine ana Allah yake cewa inna ja'alna ma 'alal ard, duk waɗannan abubuwa ɗin da 'ya'ya da dukiya da dawakai da alfadari da wannan harkar gona, harkar shuka. Yanzu ga duk wanda ya samu kuɗi, ko ya ritaya ya samu kuɗi, ko yake a mai kuɗi ne ya samu dukiya, za ga ƙarshen abin da zai gidan gona, iya kuɗinsa iya gidan gonansa. Idan mai kuɗi da yawa ne sai ya ƙato, in ka shiga ma ka ɓace a ciki. In mai madaidaicin kuɗi ne ya madaidaici kowa, kuma haka nan abin da zai sa a ciki. In ka shiga cikin gidan gona za ka tarar dai waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa, alkhaila, albighal, alhamir, dawakai da alfadari, sai su shanu da zaka gani, sai ma'ana kaji, sai waɗannan 'yan tsuntsaye, sai kayan shuka. Da haka su ne dai abubuwan da za a yi. To wannan duk komai ne, wannan su ne adan duniya ɗin, su ne zinatul ardi ɗin. To Allah ya ce duk wannan mun samar da shi ne dan mu jarrabe su, ayyuhum ahsanu amala, waye yafi kyakkyawan aiki. A hadisi ingantacce wanda Imam Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ibn Hibbana da Abu Ya'la da Imam Ahmad suka rawaito hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah yana cewa inna ad-dunya khadiratun hulwa, duniya aba ce kore shar mai daɗi. Yadda in kaga shuka ta yi kore ɗin nan za ta kayatar da kai, haka duniya take. Wallahu mustakhlifukum fiha, Allah zai sanya ku zama khalifofi a bayanta, ku zama ma'ana masu tasarrufi a cikinta. Fa yanzura kaifa ta'malun, sai Allah ya kalla ya za ku yi, za ku rudu da ita ne ko za ku tana cewa wani abu ne mai karewa. A wata riwa manzo Allah ce fattaqud dunya wattaqun nisa, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fi nisa, farkon fitinar bani isra'ila daga mata ne. Mahallu jahil a nan manzo Allah ya ce duniya ɗin nan aba ce mai kyau mai ban ƙaye, kuma Allah zai sanya mu a bayanta sai ya ga me za mu aikata. A wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Ibn Hibbana da Imam Ahmad, da hadisin Hakim Ibn Hizam, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ma yukhriju Allahu lakum min zaharatid dunya. Manzon Allah ya ce abin da ne na fi je muku tsoro shine abin da Allah zai fitan muku na kayan adan duniya. Qalu, suka ce, wa ma zaharatud dunya? To me zaharatud dunya ya Rasulullah, wanda kake jin tsoron wannan abu ya same mu? Qala, sai manzo Allah ce barakatul ardi, albarka ta ƙasa, shine da abin da za a shuka da abin da za a haƙo. Wannan hadisi manzo Allah ce shi na fi ji muku tsoro. Ma'ana duniya wata aba ce mai daɗin ɗanɗana, wata aba ce mai daɗin kallo, wata aba ce mai daɗin taɓawa. Allah zai jarrabi bayinsa da ita dan ya ga ayyuhum ahsanu amala, waye fi kyakkyawan aiki. Kamar manzo Allah a cikin waɗannan hadisai yana gwada mana mu nisanci ruɗuwa da duniya, kada duniya ta ruɗe mu. Idan muka ruɗu da duniya, to mutum zai zo daga baya yayi hasara. Manzo Allah ya ce faman akhadhahu bi tibi nafsin, duk wanda ya riƙe abin da ke duniya da daɗin rai da kwanciyar hankali, burika lahu fihi, sai a mai albarka a ciki. Wa man akhadhahu bi ishrafi nafsin, wanda ya riƙe abin da ke cikin duniya da kwaɗayi da rashin godiya da rashin ƙana'a, kana kallazi ya'kulu wala yashba'u, zai zama kamar wanda yake ci baya ƙoshi ne. Duk wanda yake ci baya ƙoshi ai ba zai daina ci ba, zai ta cin ne. To haka wanda ya ɗauki duniya ya ƙwallafa a cikin ransa, ya mai da ita wani abin ku zo ku gani, to sai ya zama da'iman hamminsa shine yadda zai tara ta. Sai ya zama Allah ya bashi miliyoyi amma baya bacci, Allah ya bashi miliyoyi ba kwanciyar hankali. Sai ya zama yana da dukiya amma kullum ya za ta karu yake yi. Sai ya gan shi yana faɗa akan abin da bai kai ya kawo ba, akan kai abin da zaka iya ba da kyautarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a wani hadisi yana cewa wanda duk Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya zama ya bashi ƙana'a, ya sanya kuma duniya ta zama masa ba wata abin a zo a gani ba, to wannan yi sa'a. Shi sa manzon Allah yake addu'a yana cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta, Allah ka sanya arzikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ali Muhammad, ya zama quta, abin da za a ci a gode wa Allah ne. Da haka manzo Allah bai tara ta ba dan ba wata abin sha'awa ba ce. Manzo Allah abin da ya samu, abin da ya ci, ya gode wa Allah, sai ya wadatu da wannan. To a nan Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ard, mun sanya abin da yake bayan ƙasa zinatan laha, ado ne ga bayan ƙasa, linabluwahum, dan mu jarrabe su, ayyuhum ahsanu amala, waye yafi kyakkyawan aiki a cikin su. Sai aya ta nuna kyakkyawan aiki Allah yake kallo, ba yawan aiki ba. Ba ruwan Allah da yawan aikinka. In za ka yi aiki 1000 amma ba irin wanda Allah yake so ba, ruwan Allah da wannan. In za ka yi aiki 1000 ba bisa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ruwan Allah da wannan aiki din. Shi yasa Allah ya sibata mana wasu bayi nashi waɗanda ba su zama kan gaskiya ba, Allah ya ce amilatun nasiba, masu yin aikin wahala ne. To da haka duk wani aikin da ba Allah ya umarta ba, haka zaka tarar aiki ne ga wahala ga kuma ba lada. In ka kalli dukkan bid'a haka take, bid'a wahala ne da ita ga kuma ba lada. To kaga ta zama amilatun nasiba. Amma abin da manzon Allah ya zo da shi sai ga abu ne da yake mai sauƙi kuma ga lada, ga tabbaci manzon Allah ya ce za a samu lada a gurin Allah. Ka ɗauki azkar da manzon Allah ya koyar, sai ga ba su da wahala. Ba za ka je zikirin da manzon Allah ya koyar da wani lafazi mai wahala ba. Sannan za ka je shi kuma zikiri ne yake wazihan. Wani zikirin ma in kana bibiyan malamai, kana zuwa makaranta, da an jawo shi za ka iya fassarawa. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ga ɗaiɗaiku ne ba za su iya fassara wannan jimlolin ba, amma jimloli ne da sun ƙunshi alherin duniya da na lahira. Ka duba sayyidul istighfar da manzon Allah ya koyar, wanda ya yi shi muqinan biha qalbuhu, manzon Allah ya ce zuciyar shi tana mai yaƙini, ya mutu da yayi shi da yamma, ya mutu da daddare zai shiga aljanna. Wanda ya yi shi da safe ya mutu da yamma zai shiga aljanna. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u bi ni'matika wa abu'u bi dhanbi a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kaga ma'ana cikin wasu alfaz ne masu sauƙi. To haka duk al'amuran addini suke. Da haka a nan Allah yana neman aikin da yafi kyau. A wani gurin Allah ya gaya mana ya halicci sama da ƙasa da mutuwa don wannan.
Da Allah ya ce tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan Allah ya jarrabe ku waye yafi kyakkyawan aiki. Da haka kullum in ka tashi aiki, kada ka kalli quantity din aiki din, ka ce guda nawa ne, kalli quality din shi. Yaya aiki kuma yana zama quality a addini? Idan ya zama an yi shi yadda manzon Allah ya koyar, an yi shi yadda Allah yake so, an yi ikhlasi, an yi shi dan Allah ba dan wani ba. To Allah ya ce mun sanya wannan abin da ke bayan ƙasa ne dan mu jarrabe su. Dan haka ya Rasulullah, kada ka damu da duk wani abin da za su yi, wani lokaci ne kankane. Sai Allah ce wa inna laja'iluna ma alaiha, hakika mu za mu sanya abin da ke kanta sa'idan, ya zama ƙasa, juruzan, wanda babu komai a kanta. Ma'ana za a waye gari ta zama ƙeƙasasshiya da babu komai a kanta. Ai bayan ƙasar ta zama ado, ta zama kwalliya, ta zama mai ban ƙaye, ƙarshe za ta dawo ta zama babu komai a kanta. Sa'id shine ma'ana ƙasa, ko ga ce turɓaya. Juruzan kuma shine wanda babu komai a kai, zai zama ma'ana fili ne fetal, babu wani abu a kai. Sai Allah ya kawar da wannan. Ma'ana wannan ayat tana gwada cewa ita wannan duniyar bayan ta zama abin ƙaye, abin ado, kaga mutum ya yi gida yana ado da shi, ya auri mata yana ado da su, ya sai abin hawa yana ado da shi, ya sanya tufafi yana kwalliya da shi, komai na bayan ƙasa yana tinƙaho da shi. Amma za a wayi gari wata rana duk wannan abin babu shi. Me zai saura? Albaqiyatu salihatu, ayyuka na ƙwari su za su yi saura. To ana Allah ce wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Allah ya gaya mana haka duniyar take. Inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrafaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Haka Allah ya sifata duniya, yace misalin duniya kamar ruwa ne da muka saukar daga sama, ya haɗu da tsirrai na ƙasa, daga abin da mutane suke ci da dabbobi. Ma'ana aka samu shuka ta fito, ta yi kore shar, ƙasa ta yi ado, ta yi kwalliya, har masu gonar suka yi zaton cewa ba su yanzu sun gama samun amfani. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, sai Allah ce ataha amruna laylan, sai lamarin mu ya zo mata da daddare. Allah ya aiko da musiba da bala'i, ta zo ta kona wannan gonar. Faja'alnaha hasidan ka allam taghna bil amsi, sai aka waye gari an girbe ta kamar ba jiya ba ne take da kyau. To haka duniya take, duk ka gama tinkahon da komai, sai a waye gari kuma walam yakhruju minha illa bi qutnin wa khirqatin, zara'u falam yahsudu wa banaw falam yaskunu wa amalu al-amala falam yudriku wa lam yakhruju illa bi khutnin wa khirqatin wa ma amaru min manzilin zalla khawiya. Sun yi burin ba su cimma burin ba, sun shuka ba su girbe ba, sun gina ba su shiga ba, ƙarshe za su fita a duniyar ba tare da komai ba sai tsumma. Shine za a fitar da mutum, sai ga an ɗauko mutum a makara, inda za a buɗe maka shi tsumma ne aka lulluɓe shi da shi. Falam yakhruju illa bi khutnin wa khirqatin wa ma amaru min manzilin zalla khawiya. Shikenan da zarar mutum ya kai wannan matsayi, shikenan kuma duniya shi da ita haihata haihata, ya riga ya bar duniya, kuma abin da ya rage me ya aikata. Da haka Allah ce wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Allah ya ce i'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce ku sani rayuwar duniya, i'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahun, wasa ne da wargi kurin, kamar irin wasan yara. Yanzu in yara suna wasa sai su tattara maka komai, a ɗauko wancan daga nan a kawo shi ajiye, ajiye, a ɗauko wancan, a tattara abubuwa, amma ka ba su wani lokaci sai ka tarar sun watsi sun bar waɗannan abubuwa ɗin. A nan za su tafi su bar su komin kyansu, sai in ya tashi wasa ya ƙara nema. La'ibun wa lahun wa zina da ado, wa tafakhurun bainakum da alfahari tsakaninku, wa takasurun da nuna yawa, fil auladi fil amwali wal aulad, cikin dukiya da 'ya'ya. Sai Allah ce kamar ghaisin, kamar ruwan sama ne mamako da ya zo ya sauka bayan ƙasa, ƙasa shuka ta fito, kamar sale ghaisin A'jabal kuffara nabatuhu, wanda tsiran shi ya baiwa manoma ƙayi. Ma'ana a kaddara an yi ruwa, ƙasa ta fito ta yi kore shar, ko ina shuka ta yi kyau. Sai Allah ya ce to haka duniya take, kamar sala ghaisin a'jabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, sai ya zo ya ƙone ya lalace. Bayan yayi kyau sai ya zo ya ƙone ya lalace, fatarahu musfarran, sai ya zo ya canza kala, kaga yayi wani abu daban, ya riga ya ƙare, yanzu ya bushe. To haka rayuwar duniya take. Shi yasa ƙarshen ayar Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace face ma'ana wani lokaci ne na rudi. To ana Allah ce wa inna laja'iluna ma alaiha, haƙiƙa mu masu sanya abin da ke bayan ƙasa ne, sa'idan, ya zama ƙasa, juruzan, kuma ba komai a kanta, an wayi gare ta riga ta ƙare. Da haka wancan abin da mutum ya yi na aiki na ƙwarai shine zai amfane shi. Manzo Allah ya gaya mana me al-ihsan, tunda ana Allah ya ce liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. To me al-ihsan? An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi. Idan baka ganin Allah to shi Allah yana ganin ka. Kun ga kenan al-ihsan din da ake nema wajen aiki, ikhlasi da yi kuma dan Allah. Inda mutum zai zo ya aiki mai yawa ba dan Allah ba, ruwan Allah da wannan aiki din. Inda mutum zai zo ya aiki kuma ya yi ikhlasi, ya ce dan Allah yake yi, amma bai yadda manzo Allah ya koya ba, ruwan Allah da wannan aiki din. Da haka dole sai an yi ikhlasi, sai an yi mutaba'a, an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an samu imani. Daga nan sai Allah ya ce am hasibta anna ashabal kahf.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Na'am, mun riga mun sani cewa daga cikin abin da su ahlul kitab suke ganin zai gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ne, shine sai mai tambayoyi na abin da ya zo a cikin littafansu, manzon Allah ya ba da amsa. Mun bayani a cikin riwaya da bata inganta ba, mutanen Makka har aikawa suka yi a tambayi Yahudawa, me za a tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai gaza ba da amsa ya zama dalili na cewa ba annabi ba ne. Aka ce su tambaye shi abubuwa guda uku, daga ciki akwai kissa ashabul kahf. Sai ya zama na wannan aya tana ishara ga cewa su waɗannan mutane suna ɗaukan kissar ashabul kahfi cewa ita ce mafi ban mamaki cikin lamuran Ubangiji. To sai Allah yake cewa am hasibta anna ashabal kahf, yanzu kana tsammanin ma'abota kogo warraqim da ma'abota arraqim kanu min ayatina ajaba, sun kasance ne daga cikin ayoyinmu na ban mamaki. Am a nan wasu suka ce ma'anarta bal, sai kuma ka sa hamza a bayanta, sai zan bal a hasibta anna ashabal kahfi war raqib, bal bar wannan magana din, ma'ana kamar an yi intikali daga wancan abubuwan da Allah ya gabatar na maganar a dangane da saukar da alkur'ani da Allah yi, da maganar ladan wanda suka yi aiki na ƙwarai, da jan gargaɗi ga waɗanda suka riƙe suka ce Allah ya riƙi ɗa, da bayanin Allah ya halicci ma abin da ke ƙasa da bayanta don jarrabawa. Sai Allah kamar ya zan muƙaddima ne, bal ma'ana wannan ba ma shine muhimmi ba, ma'ana ba wannan kamar a ce kamar wannan kamar muƙaddima ce an bari an shiga wani abu daban. Sai Allah ya ce a hasibta anna ashabal kahf, yanzu kana tsammani cewa ma'abuta kahf, ma'abuta kogo, warraqim da ma'abuta arraqim kanu min ayatina ajaba, sun gazance daga cikin ayoyinmu ajaban na ban mamaki. Ma'ana kamar ayat tana gwada cewa mutanen kogo ba wasu abubuwa ba ne na ban mamaki cikin ayoyin Allah. Wasu malamai suka ce a'a, a nan am ɗin nan bi ma'ana bal, ba wani hamza da zaka kara, sai zama na ma'anar ayar bal hasibta, kayi zaton anna ashabal Kahfi kanu min ayatina, anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba, ma'ana kayi zato, kayi tsammanin ma'abota kogo da arraqim sun kasance daga cikin ayoyinmu na ban mamaki. Sai zama na a nan An ayar kurin an yi idrabi ne, ba maganar cewa manzon Allah, ba maganar tambaya. Imam Shankiti rahimahullahu ta'ala yake cewa wa azharul aqwali fi ma'anar ayatil karima, zance mabi bayyana wajen bayanin ma'anar wannan aya, anna Allah yaqulu li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana cewa annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, inna qissata ashabil kahfi, labarin mutanen kogo, wa in ista'zama hannasu, ko da mutane sun kambama abin, wa ajibu minha, sun yi mamaki, falaysat shay'an ajaban. Allah yana cewa ba wani abun mamaki ba ne. Ma'ana Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kissar mutanen kogo ɗin nan, ko da mutane sun ɗauke ta wani abu ne babba, wani abu ne mai ban mamaki, to Allah ya ce ba mai ban mamaki ba ne bin nisbati ila qudratina wa azimi sun'ina. Idan ka kalli ƙudurar mu Allah da yadda muke girman al'amuran mu, wannan ba abun mamaki ba ne. Sai malam ya ce domin halittar sammai da ƙasai da abin da Allah ya sanya na ado a bayan ƙasa, da yadda Allah zai canza ƙasar daga bayan bayan ta yi kyau da ba ta dawo ta zama sa'idan juruza, ai ya fi ban mamaki fiye da ashabul kahf. Dan mun sanya sun yi bacci lokaci mai tsawo, ai wannan halittar sama da ƙasa ya fi ban mamaki. Shi yasa Allah ya ce, ka duba Allah Maɗaukakin sarki sai yake bayanin cewa girman halittar sammai da ƙasai ya fi girma fiye da halittar mutane. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittar sammai da ƙasai ya fi halittar mutane. Da Allah ya magana a antum ashaddu khalqan am sama, ko da sama waye bi girma, waye bi tsanani, banaha. Sai Allah ya shiga bayanin yadda ya halicci sama, banaha wa rafa'a samkaha fasawaha wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. Duk waɗannan ayyuka da Allah ya yi ne don ku, kuma ku kalli irin waɗannan ayyuka. Kai in ka ga wani dutse da ka gan shi, kai da kanka za ka ce ikon Allah, da ka kalle shi, saboda za a gan shi gashi nan dai da girma a tare a kafe, wani in iya ganin ka ba za ga ƙarshen shi ba, za ga wani a mulmule, ka ga wani akan wani kamar an ɗora, kuma ai iskar duniyar nan ba zai faɗo ba. In Allah ga dama kuma sai ga ya faɗo, wa inna min hala ma yahbitu min khashyatillah, sai gani ko ka ga dutse gashi nan a mulmule, sai ga ruwa yana fitowa ta cikin shi. Wa inna min hala ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Duk wanda yana cikin lamarin Allah masu ban mamaki. Shi yasa in kai tafiya bayan ƙasa za ka yi mamaki, ka ga wani gurin kwari, ko yanzu in kana tafiye tafiye in ka je wani garin sai ga arami yake gaba ɗaya, wani garin kuma sai ga a tudu yake. Kaga wata hanyar a hanya ce tsakanin duwatsu za a bi, kuma yi ka je can ka samu dausayi, ana rayuwa, ana cikin jin daɗi, ana ni'ima. Nan ana tafka zafi, muna wayo Allah ana zafi. Can kuma in ka tafi Lagos ko ina ne sai ga su kuma ruwa ake yi ko yaushe. Gashi dai a ƙasa ɗaya, ba wani nisa na wata uwa duniya ba. Kai yana faruwa yanzu haka ana saukar da ruwa, ruwa yana sauka. Ka zo nan layin ka ga ana ruwa, ka je can layin ka ga ba a ruwa. Kurin layi ne, gida ne ya raba su. Nan ana zubar da ruwa, can kuma ba a ruwa. Sai ka dawo nan ka tsaya kana fakewa kana kallon ga ruwan yana zuba a can. Duk wannan yana cikin ayoyin Ubangiji. To Allah yana so nuna cewa ashabul kahf, mutanen nan da suka shiga kogo da Allah zai ba da kissas cikin wannan sura din, ba wasu ba ne na abin mamaki cikin ayoyin Ubangiji. Akwai ayoyin da sun fi wannan wanda ya kamata ko ya waje ba a ce dan adam ya tsaya yayi tunani. To Ubangiji Allah madaukakin sarki ke nuna cewa wannan ba wani abu ne mai ban mamaki. To su waye ashabul kahf? Al kahf shine kogo, an-naqab al-muttasi' fil jabal, kogo koba da za a samu mai faɗi a cikin ma'ana dutse. In wani ka shiga sai ga yayi faɗin masallacin nan, to shi ake kira al-kahf. Amma al-ghar kogo ne amma ƙarami, wanda bai bi mutum ɗaya biyu su shiga ba, in ya ƙarewa uku shine al-ghar. Wasu na cewa kullu gharin fi jabalin, kullu gharin fi jabalin kahf, duk wani kogo da ke jikin dutse kahf ne. To amma dai malamai suna bambanci tsakanin su, shi kahf kogo ne amma ya fi ghar girma. Da haka a nan ana magana ashabul kahf. Ashabul kahf Allah zai ba mu labarin su a nan, labarin su a dunkule Na duk abin da ya kamata mu sani dangane da su. Sai Allah ya ce warraqim. Wannan kalma arraqim za ku ji a fassara ina ma abuta raqimi. Ban fassara ta ba saboda saɓani ne mai yawa wajen me ake nufi da arraqimi. Bari in karanto muku daga cikin Qurtubi kadai. In ka koma Ibn Kasir ya kawo, in ka koma kazal tabi da dama sun kawo. Sun a nan Imam al-Qurtubi ya kama ganganu da dama. Wasu sun ce a arraqim shine kamar wata riwaya ka da Ka'ab cewa wata alƙarya ce da mutanen Ashabul Kahf suka fito daga cikinta. Gari ne da mutanen Ashabul Kahf suka fito daga ciki. Aka kawo magana daga Mujahid yana cewa arraqim wadin, wani kwari ne shine arraqim, da kama abuta kwari. Imam Suddi ya ce arraqim as-sakhara allati kanat alal kahf, dutsen da ke kan kogon shine arraqimi. A wasu suka ce arraqim kitabun, wani littafi ne ghamma Allahu alaina amrahu, da Allah ya ɓoye mana lamarinsa, ba mu san meye a ciki ba, bai ba mu labarin kissar shi ba. Wasu suka ce arraqim kitabun fi lauhin min nuhas, wani littafi ne a jikin wani allo kuma na tagulla. Wasu suka ce arraqim shine wani dutse ne ko wani ma'ana littafi ne, wani dutse ne da aka rubuta ko wani allo da aka rubuta sunayen waɗannan Ashabul Kahf ɗin aka sanya jiki, shine arraqimi. Maganganu na ga sunan da yawa daga malamai wajen bayanin me ake nufi da arraqimi. Amma galibin malaman tafsiri sun bi rinjayar da cewa arraqim shine bi ma'ana almarqum, abinda aka rubuta, sai zama littafi ne da aka rubuta, ko dai zama littafi ne da yake yana wajen waɗannan Ashabul Kahf, a gurinsu akwai shari'unsu suka yi riko da shi, ko kuma ya zama littafi ne da aka rubuta sunayensu da nasabarsu da labarinsu da dalilin fitarsu, da ma'ana aka zo aka ajiye shi, shine arraqim. Ko kuma ya zama a'a dutse ne da aka rubuta sunayensu a jiki. Wannan shine galibin abin da malamai suka birin jayarwa. Haka al'allama Muhammadu al-Amin ya faɗa cikin Adwa'ul Bayan, yana cewa wa azharul aqwali indi bi hasabil lughati al-arabiyya, gwargwadon lugar larabci, shi nan zai yi tarjihi ne kallo da lugha ta larabci. Wa ba'd ayatil Qur'an, da wasu daga cikin ayoyin Qur'ani, annar raqima, abinda ake nufi da arraqim ma'anahu al-marqum, abinda aka rubuta, fa huwa fa'ilun bi ma'ana maf'ul, ya zo ala wazani fa'il raqim, amma ma'anar shi marqum maf'ul. Sai yake cewa min raqamtul kitaba idza katabtahu, ma'ana ka ce raqamtul kitab ko raqamtal kitab. A larabci ka ce raqamtul kitab ma'ana idza katabtuhu, idza katabtahu, in ka rubuta ka ce raqamtuhu. Wa minhu, daga ciki akwai baɗin Allah kitabun marqum. Sai ce al'aya, sai ce sawa'un, daidai ne in muka ce innar raqima kitabun kana indahu, shi ar-raqim wani littafi ne a wajensu, ma'ana Ashabul Kahfi, fihi shar'uhum allazi tamassaku bihi, a cikin an rubuta shari'ar da suke riko da ita. Ko kuma mu ce lauhun min zahabin, allo ne na zinari, kutibat fihi asma'uhum, an rubuta sunayensu, wa ansabuhum, da nasabarsu, wa qissatuhum, da qissarsu, wa sababu khurujihim, da dalilin fitowarsu. Ko kuma mu ce sakharatun nuqishat fiha asma'uhum, dutse ne da aka rubuta sunayensu. Sai ce wal ilmu inda Allah, ilimi da yana wajen Allah. Wa zahir, zahiri, anna Ashabal Kahfi war raqim, Ashabul Kahfi war raqim ta'ifatun wahida, jama'a ɗaya ne. Su Ashabul Kahfi su ne ashabul raqimi. Yace udibat ila shay'aini, da aka raba zuwa ga abubuwa guda biyu, jama'a ɗaya ne sai aka raba zuwa ga alkahf da arraqim. Ahaduhuma ma'tufun ala al-akhar khilafan liman qala inna Ashabal Kahfi ta'ifa, sabanin wanda yazo ce Ashabal Kahfi wasu jama'a ne daban, wa ashabur raqimi ta'ifatun ukhra, ashabur raqimi wasu ne daban. Sai ya ce wa anna Allah qassa ala nabiyihi, yace Allah ya ba annabin sa labari a cikin wannan sura na Ashabul Kahf, bai ba da labarin ashabul raqimi ba. Imam Shanqiti ce sabanin wanda ya faɗi wannan magana. Haka nan sabanin wanda ya ce Ashabul Kahf, a Ashabul Kahf su ne mutanen nan guda uku wanda manzo Allah ya bada labarin su, sun shiga kogo dutse ya rube su, sai suka roki Allah da ayyukansu suka fita, su ne Ashabul Kahf. Sai ya ce to Amma dai kissar su waɗannan su wanda aka ambata ɗin mutane ukun kissa ce mashhuriya a cikin Sahih Bukhari da sauran jaman hadisi. Yace amma fassara ayar da su ake nufi ba'idun kamatara, ya ce abu ne da yake yana da wahala. Wannan shine abin da Sheikh Muhammad Amin Ash-Shanqiti ya ambata. To shi Imam Al-Qurtubi da ya gama kama ganganin sai ya ce qultu, da ya kama gana ƙarshe ce wasu sun ce ar-raqimi su ne ashabul ghar, su ne waɗannan mutanen kogo wanda hadisin su sun shiga su uku ne manzo Allah ya ba da labarin su, sun shiga kogo dutse ya rufe su. Ƙarshe suka ce abin da za mu yi tawassuli da ayyukanmu na ƙwarai Allah ya fitar da mu. Ɗaya tawassuli da bin iyaye, ɗaya tawassuli da kamewa yayin ma'ana saɓo, ya ƙi yin saɓo ya kame ya bar saɓo saboda Allah. Ɗaya kuma ya tawassuli da amana da ƴan ƙodago da ya riƙe mai kuɗin sa ya rereta mai kuɗi ya zama mai yawa ya bashi kayan shi, sai dutse ya fito suna tafiya. To Imamul Qurtubi da ya kawo wannan ƙauli sai ya ce wa fi hadha, cikin wannan magana khabarun ma'rubun akhrajahu sahihani, akwai labari sananne wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Sai yake cewa wa ilaihi nahal Bukhari, zuwa nan Imamul Bukhari ya karkata. Ma'ana Imamul Bukhari ya karkata da cewa ar-raqim su ne waɗannan mutane guda uku, ashabul kahf su ne wanda Allah ya ba da labarin su a nan, ar-raqim kuma su jama'a ne guda uku da suka shiga kogo su ma abu ya faru gare su, su ne ashabul raqim. To kaga yanzu ga maganganun malamai. To in ka koma Musnad na Imam Ahmad da Al-Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani da Al-Mu'jamul Awsat na Imam Tabarani da Kitabud Du'a na Imam Tabarani, za ga hadisi da zai warware wannan matsala. Sahabin yake cewa na ji manzon Allah ya zukurur raqima, yana ambatan ashabur raqim, ko manzon Allah yana cewa inna ashabar raqim, ma abuta ar-raqim ɗin nan, sai manzon Allah ya ba da labarin mutanen nan guda uku. Da haka ba kamar yadda al'allama Muhammad al-Amin Shanqiti rahimahullahu ta'ala yake faɗa cewa Ashabul Kahfi da ar-raqimi jama'a ɗaya ne. A'a, waccan riwaya ta nuna Ashabul Kahf su ne wanda za mu karanta kissar su a nan. Su waye ashabul raqim? Su ne waɗannan guda uku da manzo Allah ya ba da labarin cikin hadisi ingantacce. Hadisin yana Bukhari, yana Musnad na Imam Ahmad, yana cikin Sahihi Muslim, Imam An-Nawawi ya kai cikin Riyadus Salihina. To waɗannan su ne ar-raqimi. In ka duba za ga akwai kamanceceniya tsakaninsu da waɗannan mutane. Waɗannan mutane sun shiga kogo saboda gujewa abin da suka baro, saboda gujewa abin da za a yi musu. Waɗannan guda uku manzo Allah bai gaya mana ba, kissa ba ta gaya mana me dalilin fitar su ba, amma dai suna tare su uku suka shiga kogo, sai kogon ya rube su. Amma su ba bacci suka yi ba, idan su biyu, sai dai suna shiga kogo sai dutse ya faɗo ya rube. Ya za a fita? Ba za su iya ture dutsen su fita ba. To me za su yi? Tawassuli. Suka ce to me tawassuli da ayyukanmu. Wanda ya tawassuli da bin iyayen shi da yake yana gama cewa ya Allah, idan abin nan da wa iyayena na yi dan neman yardarka, na yi dan neman lada a wajenka, Allah ka buɗe mana fita, sai dutsen ya dan matsa kaɗan. Kun ga wannan ma abu ne na ban mamaki. Na biyun ya yi tawassuli da kamewa, Allah ina da wata 'yar faffa ina santa, na kai matuƙa wajen ƙaunarta, na nemi albasha da ita ta ƙiya, buƙata ta kawo ta, na ba ta kuɗi har ta amince, har na zo zan yi wannan amfani da ita, ta ce in ji tsoron Allah, na ji tsoron Allah na bari, Allah idan na bari dan kai ne, Allah ka buɗe mana mafita. Sai dutsen ya ƙara kaucewa. Ba abin mamaki ba ne. Sai na uku ya ce Allah na ɗebi ‘'yan ƙodago sun man aiki na biya su, sai mutum ɗaya ya bai karɓi sakamakon shi ba. Ya ce na ɗau wannan kuɗi nashi na sai mai dabbobi na rereta, kafin a zo sai ga guri ya cika da dabbobi da ga kuɗin shi, ma'ana dukiya ta haɓaka. Wata rana sai ga shi ce kai bawan Allah ba na ladana, ya ce duk abin da gani nan ladanka ne. Ya tattara gaba ɗaya ya kora, ya ce babban mun komai ba, Allah in na yi wannan dan neman yardarka, Allah ka buɗe mana fita. Manzo Allah ce sai dutsen ya kauce, sai suka fito suna tafiya. To su ne ashabul raqimi. Wannan riwaya tana gwada su ne ashabul raqimi. Amma in ka koma tafsiri za ga dai ana ta maganganu, galibin malamai sun bi rinjayar da cewa kamar yadda Sheikh Shanqiti ya faɗa cewa ko allan da aka rubuta sunayensu, ko littafin da aka rubuta sunayensu, ko littafin shari'arsu. Amma waccan riwaya qata'at jahizatu qawla kulli khatibin, shi kenan magana ta ƙare, tunda mai riwaya ce ya ji manzo Allah yana ambatan ashabar raqimi, sai ya zama su ake nufi a nan. To Allah yake cewa hal hasib, Allah yake cewa am hasibta, shin kayi zato ne anna ashabal kahf, ma'abuta kogo war raqimi da ma'abuta kogon nan mutum uku, kanu min ayatina ajaba, Sun kasance daga cikin ayoyinmu na ban mamaki. Ajaban a nan siba ce li mahzufin taqdiruhu shay'an ajaba aw ayatan ajaba. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ayatan ajaba. Yana cikin aya mai ban mamaki. Ma'ana wannan ba wani abu ne mai ban mamaki, domin wani abu ne da yake Allah ya yi abubuwan da suka fi wannan ban mamaki da nuna aya ta Ubangiji. Sai Allah ya ce iz Awal fityatu, ka ambaci lokacin da waɗannan matasa awa suka tattaro ilal kahf zuwa ga wannan kogo. Faƙalu suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ya Allah, atina min ladunka rahma, ka ba mu rahma daga wajenka, wa hayya ilana min amrina rashada, ka shirya mana cikin lamarinmu, ka shirya mana shirya ya Ubangiji, ka hore mana shirya cikin lamarinmu. A nan Ubangiji ya fara ya buɗe kissan ne da kanun labarai. Idza Awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wannan kanun labaran ne. Ma'ana Allah madaukin sarki zai zo kuma ya ci gaba da ba mu kissa su billa billa, daki daki. Shi yasa abin da muke ji a labarai a ce ga kanun labarai, to Alqur'ani yana da irin wannan. Ma'ana a buɗe, in yanzu ka karanta Suratul Baqara, aka ce wa laqad alimtumul ladzina atadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Amma kissar bata zo ba sai cikin Suratul A'raf. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'tuna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yusbituna la ta'tihim. Sai kissar ta zo ana, amma a can Ubangiji ya faɗi kanun kissa ɗin. Me ya amfanin wannan? Shine dan a sanya ka ji kana son ka ji labarin, tashwik, dan a shawwaka ka. Yanzu ko labarai in ka buɗa, in ka ji an ce a yau ne kaza, a yau ne, sai ka ji wani kanu da kana buƙatar ka tsaya dan wannan kaɗai, sai ka tsaya ka saurari labaran. Amma da za a zo kurin a fara baka labarin, kila an fara da abin da bai dame ka ba, sai ka wance kalar. Amma yanzu da ka buɗo taskar labarai ka ji an ce a yau ne, a yau ne wani abin mamaki ya bayyana a garin Dawakin Tofa, sai ka saurara ka ji me yi. Ba za a gaya maka, sai kana jira da an zo labari na ɗaya, na biyu, Allah Allah kake a zo kan shi. To wannan abu ne da Alkur'ani yana yin shi, tashwiqi ne. Sai Allah ya ce a iz Awal fityatu ila al-kahfi, yayin da waɗannan matasa samari suka tattaru zuwa ga kogo, faqalu suka ce rabbana, ya Ubangijin mu, atina min ladunka rahma, ka ba mu jin kai daga wajenka, ka ba mu rahma ya Allah. Ma'ana suka yi addu'a, suka roƙi Allah Maɗaukakin sarki da ya ba su jin kai daga wajen shi. Wa hayyi lana min amrina rashada, ya Ubangiji ka sawwaƙe mana a cikin ma'ana lamarinmu rashadan, ya zama mun samu shiriya, abin da yake mai sauƙi. Imam al-Qurtubi ya ce daga cikin abin da wannan aya take koyarwa akwai alfiraru biddini. Tana nuna mana guduwa da addini da yin hijira, ka bar iyalai, ka bar 'ya'ya, ka bar 'yan uwa, ka bar abokai, ka bar dukiya, ka bar ƙasa don guje wa fitina da abin da mutum zai samu wanda zai bar shi, zai sa ya bar addinin shi. Kun ga a nan Allah yana ba mu labarin waɗannan mutane, Awal fityatu ila al. A can gaba Allah zai faɗa mana dalilin da yasa suka tafi kogo ɗin. Da haka a ciki akwai gujewa addini, ya gujewa da addini yayin da fitina ta faru a bayan ƙasa wadda za ta iya halakar da mutum ta raba shi da addininsa. Sannan wannan aya tana ishara zuwa ga halaccin al-i'tizal, ko abin da malamai suke kira al'uzla. Al'uzla shine kaɗaitaka, mutum ya kaɗaice, ko dai kaɗaitakar kala biyu ce, ko dai kaɗaitaka amma kana cikin mutane, amma baka shiga sha'anin da duk bai shafe ka ba. Abin da ya dame ka shine kanka da al'amarin addininka, amma baka shiga cikin abubuwan da zai jawo su ya raba ka addini, fitintinin mutane. A zai yanzu wani yana zaune a gari, amma da inda ake wani abu da shi, in wani taro ne da shi ake yi, in wani kallo ne da shi ake, in wani kaza da in wata hira ce, wata majalisa da shi ne. Ma'ana za ka same shi irin wannan yana cakuduwa da kowa da kowa. Wani kuma za ga abin da ya dame shi harkokin gaban sa yake yi kullum. To wannan aya tana magana uzula. Malamai sun yi rubutu akan al'uzla. Ina iya tuna Imam al-Khattabi yana da littafi akan al'uzla. Akwai wadda ta halatta, akwai wadda bata halatta ba. Akwai inda yin ta shi ya bi, akwai inda yin ta ba daidai ba ne. Akwai lokacin da ake buƙata mutum ya zauna cikin mutane ya haƙuri da su.
Yanzu idan ya zama ma'ana shine mai karantar da su, shine mai ilimi, shine mai fahimta, idan ya basu maɓannata za su mamaye su, su ɓatar da su, to sai ya haƙuri ya tsaya ya karantar da su, ya biya koma jeji ya zauna, bai karantar da mutane, bai ilmantar da su ba, yana can cikin jeji yana bauta Allah shi kaɗai. A nan zama cikin mutane ya bi alkhairi, amma ya zama cikin mutane akwai fitina, ana nema a raba shi da addininsa, yana ja ana ja, kullum fitintunu ƙara zuwa suke, addinin ake so a raba da shi, amma in ya tafi can zai bauta Allah, zai ibada, sai ya koma can. Wani hadisi ma nuna zamani zai zo mafi alkhairin dukiyar mutum shine dabbobi da zai dinga yawo da su a wajen duwatsu. Ma'ana zamani zai zo da za a ga ba abin da ya fi salama, ya fi aminci ga mutum, illa ya zama da safe zai kora dabbobin sai ya tafi jeji, saboda zama cikin mutane ɗin fitina ne, abubuwa ne daban-daban da za su raba mutum da addini. To sai ya zama wancan da yake kiwo ya je ba zai dawo ba sai dare ya dawo gida, in gari ya waye ya kora sai ya tafi, sai ya zama ya fi kuɓuta a rayuwarsa fiye da wanda yake ma'ana cikin mutane yana gamuwa da abubuwa daban-daban. To da haka dai anan Imam Al-Qurtubi ya yi dogon bayani a dangane da abin da ya shafi wannan. Abin da yake daidai shine kamar yadda muka faɗa, matuƙar mutum zai iya amfanar da mutane, ya ilmantar da su, ya karantar da su, su amfanu da shi, to zama cikin mutane ya bi alkhairi kan ya koma gefe. Kun ga manzo Allah ya a cikin mutane ya rayu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana guduwa ne a koma gefe idan ya zama mutum zai gudu ne dan kare addinin sa da abin da ya kama da wannan. Mu sani cewa wannan kissa da zamu shiga ta Ashabul Kahf akwai Isra'iliyat a cikin ta da yawa. Akwai abubuwan da an rawaito daga ahlul kitab, wasu abubuwan ba su da sanadi, ba za ka iya gane ingancinsu ko rashin ingancinsu ba. Wasu kuma an ambato su ne gashi nan. To abin da ya bi alkhairi tsayawa kan inda alkur'ani ya tsaya, sai abin da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Misali yanzu aka tara an zo ana maganar sunayensu, wannan babu wannan nasi ingantacce da ya zo da sunayensu. An zo ana maganar ma'ana iyayensu, ko ana maganar irin shakalinsu, ko inda suka fito a bayan ƙasa, ko wani abu, wannan yana nan da yawa. Barin shi shi ya bi alkhairi sai abin da ya inganta. Da haka za mu tsaya kan abin da Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi a cikin wannan kissa da za mu karanta tasu, wanda a gobe insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin wannan kissa. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Malam mai tambaya ta farko yana cewa, assalamu alaikum malam, wane ne Muhammad Shankiti?
Ya cancanta a tambaya dan ina yawan ambatan shi. A Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti mutumin Murtaniya ne. Murtaniya gari ne nan yana da iyaka da Senegal, da ma'ana dai nan Afirka ta yamma ne zan ce kenan ko? Mutumin wannan gari ne, malami ne da Allah ya bashi ilimi da karatu. Ya yi karatu tun a gida, domin inda ya taso guri ne na ilimi. Kuma Allah ya kaddara ya tafi aikin haji. Tafiya aikin hajin ma ya ba da labarin duk irin abubuwan da suka faru da yadda tafiyar ta kasance. Yana da littafi Rihlatun ila Alhajji, yana ba da labarin fitowarsu daga gida da rakiyar da aka yi musu, da baitocin da ya yi, da garin da suka je, da garin da suka fita, daga inda suka je. Kuma duk garin da ya je, tunda malami ne, in ya sauka a gurin 'yan uwan shi malamai da irin abin da ya gudana da tambayoyi da tattaunawa. Wani sa'in za a ɗauko kadiya ta nahu, wani sa'in za a ɗauko ta balaga, wani sa'in za a ɗauko fikihu. Da yake malami ne mausu'i, tun ma kafin ya isa Saudiya malami ne da yake Allah ya ba shi ilimi mai yawa. Har shigowarsa Kano, da yadda ya shige Kano sun je Jos, daga Jos sun hau mota zuwa Maiduguri, da yadda mota ta lalace musu a tsakanin ka Jos zuwa Maiduguri, daga Maiduguri da yadda suka shiga Chadi. Sai dai abun mamaki a Najeriya bai faɗi wata irin tattauna ta ilimi da me da aka yi ba. Wurin da ina ji ya faɗi ma inda masaukin shi ko wasu wanda dai ya ɗan ambata. Dan a Jos ma ya bada labarin irin yadda da mota ta lalace ba mai jin larabci, sai wani aka samo da kyar yana bubbugawa. Amma in ka je irin yadda ya shiga Nijar, da yadda ya je Sudan, da yadda ya haɗu da malamai, har zuwan shi Allah ya kai shi Saudiya da gurin aikin haji. To da ya je a nan gurin aikin haji, sai ya zama khaimar da ya sauka ta yi makotaka da khaimar ɗaya daga cikin masu mulki na ƙasar, irin kuma mutum ne shi ma mai son ilimi.
To da dai magana ta zo magana zo, sai suka bayanci malami ne. Daga nan da ya je Madina kuma sai Allah ya kaddara zaman shi a Madina. Ya rayu a cikin garin Madina, ko in ce ya zauna a garin Madina, ya ci gaba da karantarwa da ilmantarwa. Har da aka buɗe jami'ar musulunci ta Madina suna cikin malaman malaman farko. Mutum ne da Allah ya bashi ƙwaƙwalwa da hazaka. Yana cewa babu wata aya a cikin Qur'ani da malamai suka yi magana ɗaya a fiye da ɗaya akan taface na san ayar, na san maganganun. Wanda suka san shi suka zauna da shi suka ce idan yana karatu to duk abin da ya kama yana bayani akai, kai ka ce abin da ya karanta tsawon rayuwarsa kenan. Idan ya shiga fiqihu sai ka ɗauka cewa ba abin da ya sani sai fiqihu. Idan ya dawo lugha ta larabci sai ka ɗauka ba abin da ya sani sai lugha ta larabci. Idan ya dawo abin da ya shafi aƙida ko mantiki ko balaga ko sarfu, duk wani ilimi da za ka ɗauka sai ka ɗauka cewa kamar iya abin da Allah ya sanar da shi kenan. Shi sa ɗaya daga cikin malamai yake cewa an cika shi tun daga ƙololuwa kanshi har ƙafarsa da ilimi. Sheikh Albani ya zauna da shi, ya ce idan na ji shi yana ka ayoyin Alƙur'ani, nan misalin da zan ba ku iya ganewa, Sheikh Ja'far Mahmud Adam. A ga Malam Ja'far wani yana tafsiri yana kwatin ɗin ayoyi ko ya ɗauko can, ya ɗauko can, ya fita can. Uslubin Sheikh Muhammad Shankiti ne. Sheikh Muhammad Shankiti yake wannan uslubin cikin Adwa'ul Bayan. To idan yana yi a gaske gashi a zaune, Sheikh Albani ce idan na ji shi yana irin wannan, ya ce wannan aya Allah ya faɗi irin wannan magana a can, ya kawo ayar ya tafi can, ya tafi can, ya ce sai in tuna da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ba wanda za ga shi kuma yana Qur'ani irin wannan sai Ibn Taymiyyah. In yana bayani, in ya tashi haɗa ma ayoyi na za'ir, zai gaya ma ayoyi masu kama da juna, kuma galibin rubutun Ibn Taymiyyah da kayayyaki. To haka Sheikh Muhammad Shankiti, Sheikh Albani ce yana tuna min Ibn Taymiyyah. Idan yana karatu, in Sheikh bin Baz zai zo wucewa yana karatu zama yake, domin yana tafsiri a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti ya rubuta shaharar littafin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, amma bai karasa shi ba, mutuwa ta riske shi. Babban almajirinsa Sheikh Atiya Salim, shi Sheikh Atiya Salim wannan mun same shi kafin ya rasu, mun tarar da shi yana karantarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malami ne, ba misire ne, amma shi ma malami ne shakundum, musamman abin da ya shafi fiqh. Yana da kujera a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantarwa, ya karantar da irin su Bulugul Maram da makamantansu. To shi ya ɗauka sai ya karasa tafsirin Sheikh ɗin, shi ya ɗauka ya karasa. Sheikh Aminu Shankiti yana da usul daban-ban da wannan. Sannan akwai daga baya an bi kasussukan shi da yayi tafsiri kamar irin wannan da muke yi, to shi nashi da yake ba irin nan ba ne, an bi an rubuta su. Shi ma yanzu littafi ne mai zaman kanshi na tafsiri. Da haka malami ne da irin wannan zamanin irin su kaɗan ne, irin su kaɗan ne. Shine wanda nake baku labari har ya bar duniya bai san kuɗin Saudiya ba, bai san kuɗin ba. Yana laccara a jami'an Madina, in an ka albashi sai ya ce 'ya'yan shi ku ɗebe abin da zai ishe mu, saura ku raba miskinai. Da ya rubuta tafsirin shi Adwa'ul Bayan, sai yake cewa duk wanda zai buga ya raba kyauta ya mai izini, amma bai yadda a siyar ba har ya mutu. In dai an buga tafsirin sai dai a raba kyauta, ba a siyarwa. Mutum ne mai gudun duniya, zahiri bi ma'anar kalima, mai tsoron Allah, ga kuma ilimi. In yana magana kuma da sauri yake, akwai kasukan shi ɗaiɗai ko haka da sauri in yana magana kamar ruwa haka yake yin magana, amma kuma haka yake yin karatu ɗin. Da haka shine za ku ji ina yawan ambato, in kana so a tafsirin Qur'ani ka dinga tafsirin Qur'ani da Qur'ani, to ka karanta Ibn Kasir, ka kuma karanta Adwa'ul Bayan. In ka lakanci waɗannan littafai guda biyu, to za ka iya tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Saboda Ibn Kasir a cikin tafsirin shi, in dai aya na da alaka da wata aya, to sai ya kulla maka, sai ya ka maka ita, sannan kuma ya ka maka hadisai da suke da alaka da wannan. Ba ƙaramin littafi ba ne na tafsiri, littafi ne da yake babba kuma gashi mai saukin karanta, ba taƙidi a cikin shi, ba wani abu. Sannan a ɓangaren kuma Qur'ani da Qur'ani, to in ka karanta Adwa'ul Bayan shi kuma za ga haka yake. Duk da cewa shi Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan ba duka ayoyin Qur'ani ya fassara ba, yana ɗaukan wasu ayoyi ne. Misali zaka samu a cikin sura kila da ya zo kurin ma bai fara da farkonta ba, ya bara da aya ta biyu ko ta uku. Misali yanzu in ka to Adwa'ul Bayan tun daga Baqara, Ali Imrana, har ka zo kan abin da ya shafi a Arab, har ka zo duk bai yi magana waɗannan harafai ba na Alif Lam Mim, in ban manta ba sai ko farkon suratu Hud ko suratu Yunus.
A nan ne bayanin waɗannan haruffa mai suke nufi. Kan ka alif lam mim bai magana ba, can ma alif lam mim cikin suratul Ali Imran bai magana ba, alif lam mim sad bai magana ba, sai da ya zo can yayi magana. To tafsiri ne da yake kuma yana damuwa wani sa'in da fitar da ahkam. Dan yanzu in ka ga yadda yake tsawaita, in ya zo mas'ala wani sa'in cikin Adwa'ul Bayan, sai ka ɗauka littafin fiqh kake karantawa. Amma kun san wani ikon Allah, jalla man la yasu, a ɓangaren aikin hajji da ya tattauna mas'ala da ya tafsirin suratul hajji cikin Adwa'ul Bayan da bayanan da ya cikin suratul Baqara, inda Allah ya magana abin da ya shafi riya da mai ta kai, sai da wasu malamai suka reriyo wannan suka mai da shi littafi. Limamin harami a Sheikh Shuraim Saud ibn Ibrahim Shuraim yana da littafi Khalisul Juman, ya ɗauko masail ɗin da Sheikh Shanqiti ya tattauna na aikin hajji a cikin Adwa'ul Bayan da ya littafi guda a kansu. Amma kuma duk da wannan yadda ya buɗaɗa masaloli da dama, amma kan azumi bai ce komai ba. Da ya zo ya yi wallazina amanu kutiba alaikum siyam, bai wani bayani ba. Wasu mas'ala da yake shi a tafsira Adwa'ul Bayan akan shi ne masasina, akan shi ne rubutu, da haka bai magana komai akai ba. To da haka ta wannan ɓangaren kana son ka san tafsirin komai, to sai kuma ka ɗau Ibnu Kasir, shine dukkan kanta aya zai fassara maka. Wallahu a'lam. In ban manta ba ya rasu shekara ta 1393, in ban manta ba, 1393 in ban manta ba.
Malam, mai tambaya ta biyu tana cewa, dan Allah malam, ni ce na sa doguwar riga irin ba mai matsi wannan ba, to zan iya yin sallah da ita? Sannan kuma ta yafa mayafi a saman rigar.
Eh, ta yafa mayafin rigar.
Mayafin rigar ba, eh.
To ya danganta ga wani irin mayafi ta yafa. Idan satir ne, mai sitircewa ne, mai ribewa, ita kuma rigar tana da faɗi, ba ta kama jiki da sauransu ba, to in har ta yi sallah akan haka ba mu iya sallah ba ta ba, sai dai aula. Abin da ya bi in za ta yi sallah ta samu yafi babba ta ɗora akan wannan rigar, shine daidai. Amma kaddara ba wani abu tare da ita, iya wannan riga ce wadda take katuwa ce mai ba wadda take wannan ba, sannan mayafin kuma da ta sa shi ma ya rufe mata dukkan kirjinta da abin da ya shafi wannan, in ta yi sallah ba za mu iya cewa ba ta yi ba. Amma da abin da aka fi so ta ɗora khimar a kai, ma'ana ta ɗora mayafi babba yayin da za ta yi sallah, wallahu alam.
Ta ce kuma malam, shin zan iya fita da wannan waje?
Abin da ya fi karki fita da shi. Hijabi, shi hijabi a shari'a so ake rufe miki kala kayan da kika sa, ta yadda da zaki wuce nan ko da mutum ya san ki, ce wani kaya wance ta sa da ta wuce, zai ce wallahi ban ga kalar riga ba, saboda hijabin ta ya rufe. Wannan shine cikakken hijabi, ma'ana wanda zai rufe ke tufar da kika sa, ba wanda zai iya gane ga irin launin tufar da kika sa. Da haka irin wannan gaskiya ba cikakken hijabi ba ne. Musamman zaka ga wani sa'in riga ce, shi kuma dan mayafin kurin iya kai ya rufe, iya wuya kurin ya tsaya ba, ma'ana ba ta ma rufe kirjinta da abin da ya kama da wannan ba. Gaskiya wannan ba cikakke ba ne. A sami hijabin da zai rufe tun daga sama har ƙasa. Rufe fuska ba wajibi ba ne, magana mafi inganci ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. In mace ta rufe shi yafi kyau. Idan kuma akwai fitina da larura ba ta rufe ba, babu wani abu. Ina ganin a nan mu bari sai gobe sai mu dora. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا